Yanzu dan Allah ƙungiyoyi ba su da 'yancin kansu sai an haɗa su da Uba Sani? Wannan rashin adalci ne, wannan kuma zalunci ne. Ƙungiyoyi da yawa, ƙungiyoyi na Najeriya wanda suke da rijista kuma suke da shugabanni masu ilimi, a ce yau Uba Sani za a haɗa wannan ana masa sharri saboda menene? Furarsa na kan dawo. Duk wani ɗan siyasa, hasken Uba Sani ya dadishe dukkan wani ɗan siyasa da yake Kaduna, ba dan wani abu ba saboda aiki. Na ji wani barista ma a Zaria ina cewa lokacin da shi Uba Sani aka bashi SA, sannan aka zo aka bashi sanata, aka zo aka bashi gwamna. To El Rufa'i kafin ya haka, Buhari iciyo masa firamare, Buhari iciyo masa sakandare, ba da mutuncin kansa ba El Rufa'i ya zama gwamna. Da rigar Buhari ya shiga. Kuma yanzu Uba Sani, idan an ce ana binkitar Nasiru, Malam Nasiru akan binciken kuɗi, menene laifin Uba Sani? Ni na ji daɗi ma ɗansa da ana hira da shi ice wallahi ba zai iya shiga wannan rigima tsakanin babansa da Uba Sani ba, domin Uba Sani shi ma babansa ne a siyasa, shi kuma wancan mahaifinsa ne. Domin da kansa yake cewa shi ya tsaida ni babana lokacin da yake cewa ma baya so a tsaida ni, ya zo ya tsaida ni. Kaga na gode wa yaron saboda faɗan ba a shiga. Amma ina so in gaya maka, duk abin da aka yi Malam Nasiru El Rufai, abin da ya sa mutanensa da shi kansa suke adawa da kusan Uba Sani ba wani abu ba ne. Uba Sani ya zo ya yi aikin da Malam Nasiru bai yi ba. Uba Sani ya zo ya kaskantar da kansa a ƙasashen waje, suna ta ba da gudunmuwa kyauta kamar Kuwait, kamar Qatar, da suka ba da biliyoyin naira don ci gaban jihar Kaduna. Wannan Nasiru mutakabbarancinsa bai sa ya yi wannan ba, saboda ina ganin shi ne ya fi kowa ilimi, shi ne ya fi kowa basira, shi ne ya fi kowa hankali. Duk lokacin kuma da zaka ce ka fi kowa hankali, to kai ne mara hankali. Lokacin da zaka ce ka fi kowa basira, kai ne mara basira. Lokacin da zaka ce kowa daƙiƙi ne, kai ne babban daƙiƙi. To kaga abin da i janyo wa watan Malam Nasiru watan maganganu kenan. Kuma har mutane suke cewa wai gashi yayi tallan Bola Tinubu, yau gashi an bar shi a haka. Allah ne ya taimaki mutanen Najeriya da bai shiga gwamnatin ba. Da ya shiga gwamnatin sai ta faka lalacewa. Saboda ba dan wani abu mun Sai ta faka lalacewa.
Lalacewa. Duk ƙoƙarin da ake cewar yana da shi na shi ma sai ta gwamnati tallafi al'ummar Arewa.
Wallahi bai isa sai ta gwamnatin ba. Me isa bai sai ta Kaduna ba? Ya bar ta cikin rikici. Ya zo ya ringa rushewa mutane gida, ya ringa rushe nan, ya rushe nan, ya rushe nan, ya ci mutuncin mutane. Uba Sani ya zo ya ce a'a, ni ba zan yi haka ba, domin kuɗi ina da wahalar nema. Ni zan mai da hankali na akan wa al'umma ta aiki. Wancan karan tsakanin sakandire da menene wajen guda 60 yayi. 62 yayi. Yanzu kuma ya sa watan me ake cewa, ya sa me ake cewa da Hausa, harshashi na gina guda 50 a yanzu.
Na makarantu.
Na makarantu guda 50 isa hannu yanzu za a yi bayan 62 da yi.
Dama suna buƙatar a yi musu makarantu a lokacin
Suna da buƙata a yi musu makarantu. Ai shi duk abin da zai yi hukunci a kai ya danganta da abin da kuke so. Yanzu Birnin Gwari a ta suka ce suna son zaman lafiya da ƴan bandits. Ya ce to shikenan, tunda kuna son zaman lafiya, mutum nawa ne? Mutum ne adadi kaza ne. Ya ce to sai an sako su za a zauna. Ƴan bandits ɗin nan suka sako su, ce to a zo a zauna ba tare da kuɗi ba. Yau gashi washe rabu daga an ce ɓangaren Birnin Gwari ƴan ta'adda sun zo sun kama mutane. Kasuwa ga ta nan tana ci, kasuwar da aka wajen shekara 10 ba a buɗe ta ba. Yau an buɗe ta, kasuwar shanu. Tattalin arzikin Kaduna ya kawo, tattalin arzikin yankin ya dawo, tattalin arziki wata na Najeriya ma ya taso. Don haka ina so in gaya maka, shi Malam Nasiru ya ji gaba da rugujewar da siyasa ta yi masa, domin ta yi masa shaka uku. Malam Nasiru El Rufa'i, siyasa ta yi masa shaka uku, saboda siyasa ba ta buƙatar mai girman kai irinsa, ba ta buƙatar mutakabbari irinsa. Don haka duk sansane-sansanen da yake, mun san cewa zai bar APC, zai tafi mai doki. Don haka iniya ya tafi, amma duk mutanen kirki waɗanda suke son ci gaban Kaduna Wallahi ba za su bar APC su bi Malam Nasiru ba. Domin Malam Nasiru yanzu a siyasa ya zama autan fuka-fuki lalata abokin tashi.
An ce fa yana nan yana shirya tarauka, ba ma wai a iya ganin yadda za a wanzar da sauyi a faɗin wannan ƙasa, kamar yadda kai ma kake cewa ka gamsu da tsarin tarayya.
Na ran na rantse maka da Allah, Nasiru ba zai iya kawo wani canji a ƙasar nan ba, ko a Kaduna ba zai iya kawo kai a Zaria local government ba zai iya kawo canji ba, nan ne mahaifarsa. Ballantana ka ce wai a jiha ko ka ce a Najeriya gabaki ɗaya. Haba, ai ko giwa ta lalace, ai ta fi ƙarfin maharbi ya zo ya harbe ta karo ɗaya a ce ta faɗi, ko ba ta da lafiya. Uba Sani Allah ya yi shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya rufe asirinsa, sannan mai jin tausayin al'umma ne. Sannan ina bin al'umma sau da ƙafa, abin da suke so talakawansa shi yake so. Makarantu ga su nan sababbi, kayan more rayuwa ga shi nan sababbi, asibitoci ga shi nan sababbi, dukkan wani abu da ka sani ya yadda ya zama bawan al'ummarsa. Shi yasa uwa inda wancan dakta yake faɗi, masu yanke hukunci suna nan kuma za su yanke hukunci akan Uba Sani akan yi musu aikin da Nasiru bai musu ba. Ba wani mahaluki ma da aikin da Uba Sani ya yi a Kaduna, ballantana Malam Nasiru. Shi yasa Malam Nasiru izo iji gaba da rikicin da ike kansa na game da tuhumar da ake masa na kuɗi, da kuma yanda ike so i bar jama'iyyar, da kuma yanda yake so i koma mai doki, da yanda kuma zai fuskanci EFCC. Ni na tabbata sai ya fuskanci EFCC.
Kana da wani abu da kake tunanin yayi mai
Ba gashi ba ana tuhumarsa da kuɗi, yanzu kace biliyan nawa?
400.
To biliyan ɗari huɗu don haka EFCC za ta sake sabon caji.
To ai magana ce ta aikin da aka yi, al'umma sun ce sun ga ayyuka a ƙasa.
Kuma yanzu A'a, an gaskiya ne yayi aiki a ƙasa, amma wani lokaci aikin baban giwa
To kake nufi?
ba mai kyau ba. Amma Malam Uba Sani yayi ayyuka masu kyau, yayi ayyuka na raya ƙasa, yayi ayyuka na raya al'umma, yayi ayyuka na raya jiha.
A wannan shekaru biyu?
A wannan shekaru biyun da suka yi, dashi ya shekara 8, kai ka zo ma ka ce za ka yi maganar Malam Nasiru akan aiki na Uba Sani, wallahi ƙarya kake. Ya shafe shi, ya ninka shi akan aiki 100%. Allah zai sa su kantenuwa zai dawo, za kuma mai tallansa. ‘Yan Kaduna kuma za su yarda cewa lalle Uba Sani mutum ne mai cika alkawari, mutum ne mai faɗa da cikawa, ba ɗan koli ba ne a cikin siyasa.
Amma kwamanda, an jiyo shi Nasiru El-Rufa'i yana cewa waɗannan abubuwa zai rasa na hususan na tare zai rasa nasaba da wani tallafi da yake naira biliyan daga gwamnatin tarayya.
To, to alhamdulillah, shi ya yi godo ya zo kuma iban baɗanci ya cire sanatocinsu da ba su sa masa hannu ba don i karɓo wannan bashin, ya dasa su Uba Sani tare da shi da Audu Kwari, kuma suka je suka ciyo wannan bashin da aka zo ake cewa wani kuɗi wani bashi, wani aikin mai kyau wani aikin mara kyau. Idan Uba Sani ya zo yana goyon bayan gwamnatin Tinubu don ya samu wannan bashi, ai dan kishin mutanen Kaduna ne. Amma shi da ba shi da kishin mutanen Kaduna zai iya wannan zuwa ije